Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi, wanda ya saba amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawa a fagage daban-daban na addinin Musulunci, wanda kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake amsawa gwargwadon fahimta. Akar makalla, da farko a madadin masu sauraron mu za mu fara da yi maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, tambayar mu ta farko, malam, tana cewa ne, assalamu alaikum. Akar makalla, na kasance ina cikin yanayi na jinin al'ada lokacin da mijina ya sake ni, amma dai shi bai sani ba. To malam, zan ƙirga ne da wannan jinin da nake ciki wajen yin idda ko kuwa banda shi zan ƙirga? Allah ya saka da alkhairi, daga Binta Sani.
To wannan shi ake kira sakin bid'a, wanda aka saki mace ba akan ƙa'ida ta shari'ar musulunci ba. Mun yi bayani cewa saki ya kasu kashi biyu, akwai sakin bid'a, akwai sakin sunna. Sakin mace a bid'a shine a sake ta a hali huɗu, sakinta a sunna kuma shine a sake ta a hali biyu. Hali huɗun da in an saki mace ake kira ko aka ɗauka ko ake ganin an sake ta saki na bid'a shine a sake ta tana cikin jinin al'ada. Na biyu, a sake ta tana cikin jini na jego. Na uku, a sake ta saki uku a kalma ɗaya. Na huɗu, a sake ta bayan ta yi tsarki daga jinin al'ada, mijinta ya sadu da ita sannan ya ce ya sake ta. Waɗannan saki guda huɗu su malamai suke kira sakin bida'a. Saki na sunna kuma guda biyu ne. Idan mutum yana nufin zai saki matarsa ko ya fahimci sakin ya fi alheri fiye da zama da ita, to sai ya bari sai ta yi jinin al'ada tukunna, jinin ya ɗauke, ta yi tsarki, to in yana so ya sake ta sai ya sake ta a wannan halin. Saboda in ya sake ta a wannan halin da ta yi tsarki ba tare da ya sadu da ita ba, to ta riga ta san jini na gaba na zuwa, shikenan za ta fara yin iddata da jinananta kenan guda uku. Hakanan saki na biyu da ake kira saki a sunna shine mutum ya saki mata da ciki. Idan an saki mace da ciki, to an riga an san iddata babu matsala, haihuwa ne, da ta haihu ta gama idda. Sai ko maganar shayarwa, sai maganar reno da kuma abin da zai biyo baya na nauye-nauye sakamakon wannan. Da haka wannan sakin da mijinki ya miki saki ne da aka yi shi akan bid'a. Amma a mazhabar mu ta Malikiya wannan saki yayi, sai dai idan akwai ragowar dama to sai a bashi dama ya dawo da ke. Idan kin yi jini, in kin ƙara wannan jinin, wato sannan kin yi tsarki kuma, to shine in yana nufin sakin naki sai ya sake ki. Amma dai saki yayi, sannan kuma idan akwai ragowa in na ɗaya ne ko na biyu, to wajibi a tilasta shi ya maido da ke, sai in cikon na uku ne, to wannan ba yadda za a yi, sai a tafi a haka, amma ba za ki ƙirga wannan jinin cikin jinin wato da zaki guda uku ba. Dole sai wani jinin ya zo bayan wannan, wani ya zo, wani ya zo guda uku. Idan ke mai idda da jini ce, to sannan ne kin gama wato a iddaki. Idan cikon na ukun ne, shikenan kin riga kin gama kenan, ba shi da ikon dawo da ke ma har sai tukunna kin yi wani aure tare da mijinki, kuma kun rabu, wani dalili ya sa kun rabu wanda ba haɗin kansa ko shi ya shirya auren ko abin da ya kama da haka, kamar yadda shari'a ta yi bayani ba.
Na'am. Malam, tambayar mu ta gaba tana cewa, assalamu alaikum. Akramakallah, menene hukuncin wanda yake yin sallah akan darduma? Darduman nan kuma mai ɗauke da hoton Ka'aba. Ko da yaushe idan zai sallar sai ya taka hoton Ka'aba ɗin da kafarsa. Shin hakan ya halatta?
To ba laifi ba ne don mutum ya yi sallah a kan dadduma wacce take da zane, matuƙar zanen nan ba na abu ne mai rai ba. Idan abu na mai rai ne ba a so haka ba, kamar zanen tsuntsu ko zanen wata dabba, kamar wani tabarma zaka an zana zaki ko an zana tsuntsaye ko an zana raƙumi ko an zana saniya ko dai wani abu dai da mai rai ne, wannan ba a so yin haka ba.
Amma idan an zana wani abu ne da ba mai rai ba, kamar zanen gida ko zanen dutse ko ruwa ko wani abu, wannan babu laifi. Hakanan dan an zana Ka'aba a jikin dadduma baya hana a yi sallah da ita. Taka wannan ba yana nufin mutum ya taka Ka'aba ba ne, tunda zane ne kawai aka yi. Ba a dai so hakan ba, amma dai mutum ya taka din ba za a ce ya taka Ka'aba ba. Saboda hoton Ka'aba daban kuma ita kanta Ka'aba daban. Duk da yana daga cikin ladabi, duk abin da yake da kima addinin musulunci kada a ɗauke shi da wasa. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wanda ya girmama wato sha'air na addinin Allah, to wannan yana cikin alamar tsoron Allah a cikin zuciyarsa. Waɗannan abubuwa guda 10 da suke birnin Makka waɗanda suke da alaƙa da aikin haji, wanda ya haɗa Ka'aba da Hajar al-Aswadi da Hijr Ismail da Maqamu Ibrahim da Rijiyar Zamzam da Arfa da Muzdalifa da Jamra da Mina da Safa da Marwa, waɗannan abubuwa guda 10 da suke da kima suke da daraja, yana daga cikin abin da wato ya kamata a kimanta. Da haka ba zai zama daidai ba a yi Ka'aba a dinga takawa, musamman kuma inda niyan ƙasƙantawa ne ko wulaƙantawa ne, abin ba zai zama mai kyau ba. Amma idan ba haka ba to babu laifi.
Na'am. Akramakallah, a irin wannan yanayin idan mutum yana sallah akan darduma ɗin, idan ya zo yin sujada, wanne ya fi dacewa, ya ɗora goshinsa akan dardumar ko kuwa ya ɗora akan ƙasa, wanne aka fi so?
To abin da aka fi so dai in akwai ƙasa mutum ya ɗora fuskarsa akan ƙasa, don ya fi tawadu'u, ya fi ƙanƙan da kai, ya fi kuma nuna biyayya ga Allah. Kamar da wani sahabi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi sujjada a cikin taɓo da ruwa da ƙasa a haɗe, har ma idan ya ɗauko goshinsa sukan ga alaman wato wannan ƙasa ɗin a jikin goshinsa da hancinsa. Tunda shi mai sallah dama so yake ya nuna wa Allah shi ba kowa ba ne, shi ba komai ba ne, ya zo ne wajen Allah tare da tawadu'u da ƙanƙan da kai ga Allah. So mutum ya yi sujjada akan ƙasa ya fi fiye da ya yi akan wani abu mai laushi ko wani abu mai kama da haka. Sai dai idan akwai zafi ko ɗumi ko wani abu mai tsini ko mai kaifi ko mai kurji-kurji wanda zai ji masa rauni ko ya sa ba zai ji daɗin sujjada ba, to ya sa wani abu ya sujjada a kai ɗin ya fi. Kama a ce kan kwalta ne guri akwai zafin rana, ko kan yashi ne, ko kan tsakonkwani ne, ko wani abu mai tsini ko mai kaifi ko wanda yake jin zai ji masa rauni ko zai sa ba zai ji daɗin sujjada ba, ko kuma zai fatan ina ma ya ɗago saboda raɗaɗin da yake ji, to ba laifi ya sa wani abu ya sujjada a kai don ya samu nutsuwa, tunda nutsuwa ɗin nan rukuni ce daga cikin rukunan sallah. So wajibi ne mutum ya nutsu a cikin sallah kuma ya duk abin da zai nutsar da shi. Amma in ga ƙasa ga dadduma, to mutum ya sa kansa a ƙasan yafi, ba wai dan dadduman babu kyau ba, a'a, sai dan ƙarin tawazu'u ne da kankan da kai.
Na'am. Malam, ga kuma tambayar da ke cewa assalamu alaikum. Akramakallah, idan na tarar da liman yayi ruku'u, shin idan na yi kabbara harama kawai ya isa ko sai na ƙara yin kabbarar tafiya ruku'u?
To idan mutum ya zo ya tarar liman ya yi ruku'u, dama kabbara biyu ce a gabansa, amma in ya ga ta ƙure sai ya ƙwaya ɗaya a bakacin biyun, shine kabbara harama wanda ita ce wajibi. Mutum ya kabbara harama daga tsaye, ya ɗaga hannunsa kuma ya ƙudiri niyya a ransa, Allahu akbar, to yana iya tafiya da wannan kabbara ita kaɗai. In kuma ya samu damar da zai yi wata ta biyu, har liman ba zai ɗago ba, to wannan sai ya ta biyun, domin ta farkon ita ce wajibi, ita ce rukuni a cikin sallah, ta biyun wato ita sunna ce mai ƙarfi. Saboda haka idan yana so ya riski liman ya ga zai iya yin kabbara biyun, to sai ya guda biyun. Idan ba zai yiwu ba sai ya guda ɗayan ta farko, ita ce kabbara harama, wanda ita ce ma shiga sallar gaba ɗaya.
Malam, sai kuma tambaya ta gaba da ta ce assalamu alaikum. Akarmakallah, na ji an ce mace tana tashi da mijinta ne a aljanna. To malam, yanzu duk irin rashin daɗin zaman da muka yi da mai gida a nan duniya, haka dai za mu sake tashi da shi a can?
To ba dole ne ku tashin ba, kamar yadda muka shina kowa za a raba su da iyalansu kashi huɗu ranar alkiyama. Wani da shi da matarsa ‘yan aljanna ne, kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da matansa, kamar Annabi Zakariya da matarsa. Wani da shi da matarsa ‘yan wuta ne, kamar Ummu Jamil da mijinta Abu Lahabi. Wannan an yanke musu zaman wuta a cikin Alkur'ani, su biyun da ‘yan wuta ne. Wani matar ce ‘yar aljanna mijin ɗan wuta, kamar Asiya matar Fir'auna, ita ‘yar aljanna mijinta Fir'auna ɗan wuta.
Wani ko mijin ne ɗan aljanna, matar 'yar wuta, kamar Annabi Lutu da Annabi Nuhu da matansu. Annabi Nuhu da Annabi Lutu annabawan Allah ne masu daraja, manzannin Allah, 'yan aljanna ne, amma matansu 'yan wuta ne. So akwai miji ɗan wuta, mace 'yar aljanna, akwai miji ɗan aljanna, matarsa 'yar wuta, sannan akwai kuma miji ɗan aljanna, mace 'yar aljanna, akwai kuma miji ɗan wuta, matarsa 'yan wuta, kamar yadda muka kawo misalin su duka a cikin Alkur'ani. So idan mace ta zama sun yi zaman lafiya da mijinta, ko da yana mata ba daidai ba, in aka shiga aljanna ai ba haka za a zauna ba. Allah zai gyara halinsa, zai gyara halinta, ta yadda ba zai yi mata wani abin da ba daidai ba a cikin aljanna, ita ma ba za ta yi masa wani abu ba daidai ba a cikin aljanna. Wato rayuwar aljanna fa daban take da ta duniya, ba wanda zai bata maka rai. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk wani tsoro da kike ji da duk wani bakin ciki da kika taba gamuwa da shi a duniya, idan aka shiga aljanna ya wuce. Saboda haka in dai mijinki dan aljanna ne, ke ma aljanna ce, zaki ji daɗin zama da shi a aljanna, shi ma zai ji daɗin zama da ke, domin an canza surarki, an canza halinki, an canza surarsa, an canza halinsa. Zai zama nagartacce ta ɓangaren hali kuma kyakkyawa ta ɓangaren sifa. Kima za ki zama nagartacciya ta ɓangaren hali, kyakkyawa ta ɓangaren sifa, ta yadda zaman ku zai yi daɗi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa suna wa naza'ana ma fi sudurihim min ghil ikhwana ala sururihim mutaqabilin. Allah ta'ala ya ce za mu cire duk wani wato abu da ke cikin zuciyarsu na damuwa da nunkufurci da hassada da keta da mugunta da ɓacin rai, duk za mu cire mu wanke zuciyar ta zama fes, kuma za su wayi gari ‘yan uwa suna masu farin ciki kuma suna zaune akan gadajensu na aljanna.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta gaba kuma ta fito ne daga Kabiru daga jihar Gombe, da yake so malam kai masa ƙarin bayani akan salatul khawf yadda take.
To salatul khawf wani nau'i ne na sallah da ake a lokacin da ake halin tsoro, ko a zaman gida ko a halin tafiya. Idan aka fuskanci cewa akwai wani yanayi na firgita ko razani ko tashin hankali da zai iya zo wa mutane ana cikin sallah, to sai a canza kaifiyar sallah ɗin. Tunda dama mun ce shi ƙasaru a cikin sallah kashi biyu ne, akwai ƙasarul kammiya, akwai ƙasarul kaifiya. Wato akwai ƙasarun da ake na musanya nau'in kalar sallar, akwai kuma ƙasarun da ake na adadin raka'o'in sallar, wanda shi mai adadin raka'o'in sallah ɗin shine ya shafi halin tafiya, shi ko mai adadin nau'in sallar shine ya shafi halin tsoro. Salloli sun zo kala-kala, har ma malamai sun ce sun kai kala 20 da kusan uku, wasu na cewa kala 17 ne na yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiwatar da sallar tsoro. Daga cikin wannan kala akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake maƙiyan sun taho ne ta gabas, saboda haka sai rundunar ta kasu kashi biyu. Kashi na farko suka yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yake kuma abin ya haɗu biyu, ga tsoro ga tafiya, sai aka yi ƙasaru na kaifiya, aka yi ƙasaru na kammiya, wato aka rage adadin sallah kuma aka canza nau'inta. Saboda haka kashi guda suna sallah, kashi guda suna gadin waɗannan. Bayan an gama da kashin farko, sai kashi na biyu su ma suka zo aka yi sallah raka'a biyu da su. Akwai kuma inda duk gaba ɗaya sahun guda biyu suka shiga sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya gama karatu sai ya yi ruku'u, duk sahun guda biyu sai suka yi ruku'u tare da shi. Da ya ɗago daga ruku'u sai su ma suka ɗago, ya tafi sujjada sai kashi ɗaya suka tafi sujjada tare da shi, kashi ɗaya kuma suka tsaya suna gadin waɗannan. Bayan sun yi sujjada guda biyu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun miƙe, su kuma waɗannan su ma sai suka yi tasu sujjada ɗin guda biyu suka miƙe. Saboda haka da aka zo raka'a ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi da waɗancan na farko, su waɗannan sai suka tsaya, sai da aka samu waɗancan sun yi sujjada su ta guda biyu, sun yi tahiya, sun yi sallama, sai suka fita daga cikin sahun. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallama, su kuma waɗannan sai suka tashi suka ci gaba da wannan raka'a ta su guda ɗaya da ta rage. So kaifiya ce iri-iri, ya dangana ga yanayin tsoron da ake ciki da kuma yanayin da aka samu kai, sai a ga wace kala ce. Akwai lokacin ma da aka yi raka'a ɗaya ɗaya da su gaba ɗayan su, kawai raka'a ɗaya aka yi da kowane kaso, a raka'a ɗaya suka samu. Akwai kuma lokacin da ya raka'a biyu da waɗannan, ya raka'a biyu da waɗannan. Akwai lokacin da ya raka'a biyu da duk kaso guda biyun, waɗannan aka yi raka'a ɗaya da su suka dawo baya, waɗannan suka shiga su ma aka yi raka'a ɗaya da su, sannan na waɗannan suka koma gaba aka yi raka'a ƙarshe da su aka yi sallama, sannan waɗannan su ma suka tashi suka ci ko wannan raka'a guda ɗayan. So kala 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 ce, Kamar yadda ya zo a cikin Zadul Ma'ad, sauran littattafai na fiqihu, ko da yake ko wasu malamai sun zaɓi wasu kalolin da suke ga ya kamata a yi, amma dai abin da malamai suka ce ya dangana ga yanayin tsoron da ake ciki wajen kalar da ya kamata a ɗauka na irin sallar da za a yi ta tsoro, gwargwadon yanayin tsoron. Akwai lokacin ma da ruku'un da sujjadar da maraka amma ba ta yiwa, wa inna ma huwa takabiru wal isharatu bir ra'si. Abin da yake isa a lokacin kawai shine mutum yayi kabbara, ya nuni da ka, iya abin da zai iya kenan a lokacin sallar. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, fa in khiftum farijalan aw rukbana. Idan kuka tsorata ko kuna cikin halin firgita ko razani ko kaduwa ko tashin hankali, to yadda za ku yi sallah ku yi ta kuna masu tafiya akan abin hawa ko kuna masu tafiya da kafa kuma kuna yin sallah din.
Na'am. Malam, ga kuma tambayar da ta fito daga Abdulbasit da ke Rijiyar Zaki, da yake cewa akramakallah, idan mutum ya ga waɗansu mutane suna aikata fasikanci, shin zai bayyana ne domin a hukunta su, ko kuwa rufa musu asiri ya kamata ya yi domin shi ma Allah ya rufa masa asiri?
To idan mutum ya ga ana yin abin da ba daidai ba, abin da zai fara ɗaukan mataki idan abin ya bayyana ne a cikin jama'a yana so ya zama abin koyi, domin abin da ke kawo saɓo yana da matakai guda huɗu. Na farko, sha'awar saɓon, sansa a zuciya. Daga mutum yana sha'awar saɓo sai yunƙurin aikatawa, in ya aikata sau ɗaya sai kuma maimaitawa, daga maimaitawa sai sabawa, daga sabawa kuma sai bayyanawa a fili. To da an bayyana shi a fili kuma sai wani ya koya, sai kaga an yi wahalar kau da shi. So mutum ya ga ana yin ba daidai ba, matakin da ya kamata ya ɗauka shine yin nasiha ga waɗanda suke aikata wannan ɗin ba tare da ya gaya wa kowa a duniya ba. Su ya same su ya musu nasiha, ya nuna musu wannan abun ba daidai ba ne, ba kimarsu ba ne, ba martabarsu ba ne, ba matsayinsu ba ne, ko ba daidai ba ne suna mutane masu kima, masu mutunci, masu daraja su dinga yin wannan abu. In ya ga shi matsayinsa bai kai musu nasiha ba, to yana iya bi ta wata hanya da ta dace ta gaya wa wani babba da zai iya nuna musu ko ya musu tsawa, ta yadda wato abin zai zama an kau da shi cikin sauƙi. Amma in ya zama abin koyi, wato ya riga ya bayyana ana ɓata 'ya'yan mutane ta wannan hanya ko ana dasa wani sharri, to wajibi ne sanar da waɗanda nauyi yake kansu domin su kuma su ɗauki matakin da suka ga ya dace. Kiransu za a musu nasiha, zuwa za a bincika a tabbatar da abin nan yana faruwa, a kawo su mame, a danƙe su, me ya kamata a yi musu, duk ya dangana ga irin yanayi da lokaci da guri da nau'in saɓan da kuma abin da zai zama shine zai kai ga nasara wajen hana wannan saɓan ba tare da an haifar da abin da ya fi shi sharri ko fi shi muni ko fi shi tsanani, ko kuma ya zama bai kau ba kuma ya sake yaɗuwa ya zama musifa. Malam Ibn Qayyim yana cewa abin ƙi kashi huɗu ne, akwai guda biyu wajibi a kau da shi, guda biyu kuma wajibi a zira masa ido. Guda biyun da ya zama wajibi a kau da su shine idan ka ga cewa saɓan nan idan na kau da shi abin da zai maye gurbinsa alheri ne, to wajibi a kau da shi. Sannan na biyu, saɓan nan idan na kau da shi ba abin da zai maye gurbinsa, za a samu filin sarari kawai ba tare da wani sharri ya maye gurbi ko wani alheri ya maye gurbi ba, ko kuma zai karanta, to wajibi ne a nan a kau da shi. Sannan guri biyu kuma inda ana saɓo, idan ka zo ka yaƙi wannan saɓon ka kau da shi, to abin da zai maye gurbinsa tabbas wanda ya fi shi girma ne, wanda ya fi shi muni ne, ko ta hanyar kau da shi abin da ya fi shi muni ya fi shi girma ne zai maye gurbinsa. To a nan wajibi ka kau da kai ka bashi har zuwa lokacin da Allah zai kawo nasarar da za a iya kau da shi ko ƙarfin ko yanayin. Sannan na biyu, inda ka kau da wani saɓo amma abin da zai maye gurbinsa irinsa ne daidai wa daida da irinsa, so kamar baka yi komai ba kenan. To a nan ma wajibi ka kau da kai ga barinsa har zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai ba da ƙarfi ko yanayin da za a iya kau da shi ɗin ba tare da sharri daidai da shi ko sharri mafi girma ya maye gurbinsa ba. Da haka kai an yi nazari, an duba, an ga abin da zai yiwu kuma abin da zai kai ga nasara sai a yi. Saboda haka wannan shine matakan da ya kamata ka ɗauka na kau da wannan munkari.
Na'am. Sai tambayar wata malama Rabi da take cewa akramakallah, ta haihu kusan wata 3 kenan yanzu, amma kuma ta ce ba ta yin sati 2 sai ta ga jini ya zo mata har na tsawon yini 2. Da haka malam, ya ya kamata ta yi?
To abin da aka shina dai mafi tsawon jinin da yake zubo wa mata bayan haihuwa wanda ake kiransa jinin biki shine kwana 40. Kamar yadda mata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama sukan zauna kwana 40 Idan jini bai ɗauke ba, idan kwana 40 ya cika wannan jini bai ɗauke ba, sai mace ta yi wanka, ta yi sallah, ta ci gaba da neman magani. Tunda kin ce kin haihu har tsawon wata 3 amma jini bai ɗauke ba, to daga kwana 40 dai jinin da aka shina ya riga ya kau. Ragowan da yake zubowa na rashin lafiya ne. Abinda za ki ƙoƙari shine ki nemi likita ki yi bayani ko a gano me yake damunki, amma ba zai hana ki yin ibada da yin sallah ba.
Na'am. Malam, wannan kuma cewa take, assalamu alaikum. Malam, mace ce take da juna biyu, ta kusa haihuwa, aka kai ta asibiti, sai likita ta sanya mata hannu ana tsammanin ko haihuwa ce, amma sai daga baya ya bayyana cewa ba haihuwar ba ce. Shin wannan hannun da ta sanya mata sai ta yi wanka kenan ko kuwa?
To, don an sa miki hannu a gaba domin a tabbatar cewa zaman ɗanki ya yi daidai ko bai yi daidai ba ko abin da ya kama da haka, wannan ba zai sa a yi wanka ba. Duk da malamai suna ga idan mace ta sa hannunta a cikin gabanta ko ta shafi fatar gaban nata, alwalarta ta ware, kuma wasu malaman suka ce wakila in altafa sai ta shigar da ɗan yatsanta ciki sannan hukuncin yake, to ba a ce ɗan yatsan waninta ba. Duk da wasu malamai suna ga da ɗan yatsanta da na waninta in dai ta ji daɗi alwalarta ta ware. Amma batun wanka, idan dai ba mani kika yi sakamakon haka ba, to babu wani wanka a kanki.
Malam, ga kuma tambayar da ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ta tashi sallah ta dare ta tashi mijinta yayi, Allah zai ji kansu. To idan mace ta tashi mijinta ya ƙi tashi, yaya hukuncinsa?
To dama mustahabbi ne ko an so ne cewa mutum, hadisi ya zo wanda ya tashi da daddare ya tashi matarsa in ta ƙi ya ɗan yayyafa mata ruwa. Haka shi ma ta tashi mijinta ya ƙi ta ɗan yayyafa masa ruwa, idan suka tashi suka yi sallah a wannan daren za a rubuta su cikin zakirin Allah kathiran wa zakirati. So wannan sai an yi amfani da hikima wajen aiwatar da wannan hadisi. Da akwai mijin da ya dawo daga tafiya ya gaji, ko ya dawo daga aiki ya gaji, ko ya dawo daga gona, ko ya ja wani abu mai wahala, ya zo farkon baccinsa kenan, a zo a ce matarsa ta yayyafa masa ruwa, don ba sa aka ci ba sai a tashi da damba da rigima. So dole sai an yi amfani da hikima. Haka ita ma matar in ta yi aiki ta gaji kuma aka zo aka sa mata ruwa ɗin, to shi ma za a iya samun matsala. So wannan wanda suka saba yin sallar ne dama can al'adarsu ce ko sabansu ne, sun saba suna yin wannan sallar, to shine idan wannan dalilin ya faru sai ya ɗan shafa mata ruwa, ta tafa masa ruwa cewa mai gida tashi yadda muka saba yin sallah mai sallah. So wannan in sun yi babu laifi. Amma dole wannan hadisin yana buƙatan wajen aiwatar da shi a yi hikima sosai, don ba haka ba sai rigima ta ɓarke, maimakon sallah sai a ji ana daru da daddare, ta jika mijinta da ruwa ko ya jika ta da ruwa, a tashi a kama dambe ko kuma a yi sallar ba a cikin kwanciyar hankali ba.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, da amsar wannan tambaya kuma muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a daidai wannan lokacin, cike da addu'a da fatan Allah ya ganar da mu ya kuma ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin summa amin. Sai lokaci na gaba in Allah ya so za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai wanda shi ke ɗaukar nauyin kawo muku shi, muna addu'ar Allah ya saka masa da alkhairan.